Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. ‘Yan uwa masu daraja, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. So da yawa za ka ga mutum na fama da rashin lafiya, musamman na sihiri ko maita ko kuma tsaface-tsaface da ake ma mutane ko jifa ko hassada. Sai ka ga idan yana amfani da magani sai ya warke, bayan kwana 2 kuma ciwo sai ya dawo. Wato irin abin da ya shafi kome kenan. Wato da mutum ya karya sihiri ko kuma ya yi abu, in ya lallace kuma sai ciwon ya sake dawowa. Za ka ga mutane na ta fama da irin waɗannan matsaloli. To a yau za mu ba da fa'idan da idan ka yi amfani da shi, muna fata a wurin Allah subhanahu wa ta'ala da yardan Allah za a warware wannan matsala ɗin na dindindin. Kuma ko da lafiyanka ƙalau, wannan abin da za mu faɗa yana zama ƙaiƙayi koma masheƙiya. Domin magance wannan, abin da ya kamata a yi shi ne ana samun ruwa kaɗan a kofi, sai a tofa suratul Yasin. Za ka iya yin ƙafa ɗaya, za ka iya yin ƙafa uku, ko ma fiye da haka, ya danganta da irin girman matsala. Idan ka kawo wannan ruwa a kofi ɗin, ka fara daga Bismillahir Rahmanir Rahim, Yasin wal Qur'anil Hakim, har zuwa sura ta ƙarshe a cikin suratul Yasin, fasubhanallazi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Kana yi kana tofawa a cikin wannan ruwan da ka samu ɗan kaɗan, bayan ka tofa ko kuma ka rubuta, duk wanda ya sawwaƙa. Sai ka nemo wato ƙaiƙayi koma masheƙiya. Akwai ciyawan da ake ce mata ƙaiƙayi koma masheƙiya, ko garinta ko ciyawan. Idan misali baka san ciyawan ba, ka je wajen masu sai da maganin ganye, masu maganin gargajiya, ka ce kana son ƙaiƙayi koma masheƙiya. Insha Allahu duk inda ka je za a baka shi, kuma shi ɗin za a baka, saboda hakki ne da baya da wahalan samu, balle ma mutum ya yi tsammanin cewa za a baka wanda ba shi ba ne. To idan ka samu garin, idan ganyen ka samu ka busar ka niƙa ya zama gari, in kuma garin ka samu shi kenan, walillahi alhamdu. Wannan Yasin da ka rubuta ko ka tofa ruwan, sai ka yayyafa ma wannan garin ganyen ƙaiƙayi koma masheƙiya, ka motsa ka motsa sosai, sai ka ƙara shanyawa ya sha iska. To ka samu hayaƙi kenan na shaiɗanu, sai a riƙa yin hayaƙi da shi da safe da rana da yamma. To insha Allahu azim, in dai lalurori ne da yake da alaƙa da sihiri, iska ko kome, za a samu lafiya da yardan Allah subhanahu wa ta'ala. Daga nan cibiyar Alwahada Global Herbal Services yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kar ku manta ku danna mana like, ku share saboda al'umma su amfana.